Sanata, 'yan Najeriya suna cewa aikin hajji ya yi tsada, naira miliyan 7, naira miliyan 8. A ganin ka, ka zo ka duba ka ga yadda aka yi aikin hajji nan, alhazai kuɗin su da suka biya ya yi daidai da wato abubuwan da ka gani sun samu, ya yi daidai da kuɗin da suka biya?
A'a, ba za mu ci haka ba, don aikin hajji din nan komai ya yi tsada a duniya yanzu. Ba wai a Najeriya ba musamman. To amma duk da haka muna ganin cewa ya kamata gwamnati ta ɗauki matakai.
Distinguished Ali Ndume, barka da wannan lokaci.
Na'am.
Ya ka kalli aikin hajjin bana?
Eh, gaskiya aikin hajji bana, alhamdulillah, akwai ne improvement ake cewa da
Eh, wato ingantuwar al'amura.
Eh, akwai, don muna yin wannan na kwamiti nan ya dade. So ina ganin bambanci bisa shekara da shekara. Wannan bana gaskiya, duk da cewa a cikin karamin lokaci aka yi wayannan preparations, alhamdulillah, ko alhazai ma sun yaba, amma akwai har yanzu room for improvement.
Kamar a waɗanne wurare ne kake ganin za ya kamata ta hukumar naku inganta?
Kamar fannin kiwon lafiya, don akwai matsalar doktoci da aka samu a camp ɗin wasu abubuwa. Na biyu kuma, mutane sun yi complain akan abincin da ake basu. Dama ɗan Najeriya ya saba da tuwo da abin nan, su ana basu shinkafa kullum. Wannan ma dai ba abun da
Kai ma ka ce ka so a kawo maka tuwo.
Eh, na nemi tuwo yau ba ni ma ban samu ba. Ɗan Najeriya ya wajen sati 2 ba abinci, kaga abin
Babu tuwo, babu tuwo ko babu abinci?
Ba a abinci kam akwai abinci. Alhazai ma sun yaba cewa abincin da ake basu ma ya yawa, amma ba abincin da suka saba da shi bane. To akwai matsala kuma da aka samu kaɗan wanda mun ce za a gyara akan fahimtar da alhazai akan wayansu abubuwa. Shi yasa ake samun wani lokaci sai ga alhazai sun ɓata. To ya kamata su ɗan improving, kuma sun yi alkawari. Kamar yanzu in ka ga wayansu suna ɗauke da tuta ko na Najeriya haka, to mutane sun ga haka ɗin za su je inda suke. Amma idan kowa yana tafiya a yadda yake, yana samun matsala. To akwai kuma mutane mu wanda suka zo daga ƙauye, ana cutan su a wajen canji. Duk wayannan shine kananan abubuwa da muka gani. Banda haka kuma gaskiya akwai wajen zagawa, matsala akan maganar zagawa. Mun ga jihohi za su ɗauki matakin da ya kamata don a samu wajen zagawa. Kuma wannan ɗin mun ce maza ilmantar da alhazai, don aikin hajji ba wai aikin da ka zo ka ji daɗi ba ne. Saboda haka idan wani yana samun wayansu abinci, kar ka yi ciye-ciye na banza, kar a yi yawan shaye-shayen abu zaki da sauransu. Duk wannan dai, amma bana kam alhamdulillah.
Sanata, 'yan Najeriya suna cewa aikin hajji ya yi tsada, naira miliyan 7, naira miliyan 8. A ganin ka, ka zo ka duba ka ga yadda aka yi aikin hajji nan, alhazai kuɗin su da suka biya ya yi daidai da wato abubuwan da ka gani sun samu, ya yi daidai da kuɗin da suka biya?
A'a, ba za mu ci haka ba, don aikin hajji ɗin nan komai ya yi tsada a duniya yanzu. Ba wai a Najeriya ba musamman. To amma duk da haka muna ganin cewa ya kamata gwamnati ta ɗauki matakai. Ni kam har yanzu ina kan matsayina akan cewa idan da hali gwamnati ya kamata ta yi subsidizing aikin hajji.
Ka taɓa ba da naira biliyan 90, kana goyon bayan a sake ba da irin wannan gudunmuwar a wurin rage
In ma za a bayar da fiye da haka, in dai aikin ibada ne, wallahi ni dai kar ba za a ce wai ana gani don ni musulmi ba ne. Amma idan an yanzu a ce in an yanke an yi lissafin aikin hajji ya zama kamar miliyan 8 da yadda ake cewa, to sai gwamnati ta ce duk wanda yana da niyyar zai je yi hajji ya biya miliyan 4 ko miliyan 6. Kaga an kawo sauki. Amma na ji ciyaman ɗin yana ɗaukar matakai su dudduba yadda za a samu rage.
Akwai yiwuwar misali bayan kun koma ka gabatar da kuduri a majalisa?
A za mu rubuta report.
Don misali cewa a rage farashin nan ga shugaba Tinubu ya rage.
Na taɓa yin wannan magana, yi bara mun yi wannan magana, bana kuma za mu rubuta a cikin report ɗin mu insha Allah.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.